Masauraro, da fatan an wayi gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa Amurka ta kai hari kan cibiyoyin nukiliya a Iran. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana har-harin da Amurka ta kai kan cibiyoyin nukiliyan Iran a matsayin lamari da ke barazana ga zaman lafiya da tsaro a duniya. A Najeriya, masana harkokin tsaro sun fara sharhi kan harin kunar bakin wake da aka kai a jihar Borno, wanda suke ganin ya nuni da buƙatar sauya salo a yaƙin da ake da mayaƙan Boko Haram a yankin.
Hatsarin shine in irin wannan hare-hare ya ci gaba a arewa ta gabas, in aka yi wasa zai fantsama sauran ɓangarorin Najeriya. Kaga kenan lalle ne a canza salon yaƙin, kuma babban hanyar canza salon yaƙin shine lalle ne a dawo da bincike.
To har yau dai a Najeriya, majalisar karamar hukumar mulki ta Zuru da ke jihar Kebbi ta ce mutane 16 ne aka kashe a jerin hare-haren da 'yan bindiga suka kai a wasu ƙauyuka a yankin a makon da ya gabata. Akasin ikirarin da wasu ke yi cewa mutanen da suka mutu sun kai 200.
Mutanen Zuru, muna Allah wadai da wanda ke irin waɗannan kalaman. Harkar tsaro ba haɗa ta da siyasa. In mutum na so ya yi siyasa, to ya tsaya tsakanin shi Allah ya siyasa da kaka wadda za ta taimaki rayuwar shi. Abin da aka kashe mana mutum 16, wannan duk wanda ka tambaya zai ga maka.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu ƙaran rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa ƙasarsa ta kai wasu hare-hare kan muhimman cibiyoyin nukiliya guda uku da ke cikin Iran. A lokacin da yake jawabi a fadar White House, ya ce hare-haren da za a kai nan gaba za su fi yawa kuma za su fi muni matuƙar Iran bata nemi sasanci ba.
Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated.
Ya ce mun tarwatsa dukkan muhimman cibiyoyin makamashin nukiliya na Iran, kuma yanzu ya zame mata dole ta nemi a yi sulhu don kawo ƙarshen har-haren. Mr. Trump ya taya Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu murna, ya kuma ce sun yi aiki ne tare domin kawar da abin da ya bayyana a matsayin mummunar barazana ga Isra'ila. An shiga rudani a yankuna da dama a Isra'ila yayin da sojoji suka ce sun gano makamai masu linzami da aka harba daga Iran. Rundunar sojin Isra'ila ne ta ce matakan tsaronta na sama na aiki domin daƙile barazanar, amma an shawarci jama'a da su fake har zuwa tsawon wani lokaci. An samu rahotannin fashewa abubuwa a sararin samaniyar birnin Tel Aviv da kuma birnin Kudus. Isra'ila da Iran dai sun ci gaba da kaiwa juna hare-hare ta sama a 'yan kwanakin nan da suka gabata, amma wannan sabon harin na zuwa ne bayan da Amurka ta kai hari kan wasu muhimman cibiyoyin nukiliya guda uku a Iran. Ministan harkokin wajen Iran ya gargaɗi Amurka da cewa harin da ta kai kan cibiyoyin nukiliyar ta na Fordo da Isfahan da kuma Natanz zai haifar da mummunan sakamako. A cikin wani saƙon da ya wallafa a dandalin X, Abbas Araghchi ya ce Iran na da cikakken tanadin ɗaukar matakan kare 'yancinta ko ta halin kaka. Tun da farko dai jami'ai Iran ɗin sun musanta cewa hare-haren sun yi wa ƙasar mummunan illa.
We've heard from one official in Iran saying that there was no nuclear material in
Wakilin BBC ya ce mun ji daga wani jami'in gwamnatin Iran da ke cewa babu wasu sinadaran haɗa nukiliya a cibiyoyin domin an daɗe da kwashe su. Hukumar kula da makamashin nukiliya ta Iran da ta ce harin da aka kai kan cibiyoyin nukiliyar ya saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa, musamman idan aka yi la'akari da yarjejeniyar haɗa yaɗuwar makaman nukiliya. Hukumar ta ce hare-haren da ba su dakatar da burin Iran na sarrafa makamashin nukiliya ba. To labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yaba da matakin da shugaba Trump ya ɗauka na kaiwa Iran hari. A wani jawabin da ya yi jim kaɗan bayan hare-haren na Amurka, Netanyahu ya ce Mr. Trump ya nuna matuƙar jajircewa kuma harin da ya kai a kan Iran zai sauya tarihi.
History will record that President Trump acted to deny the world's
Ya ce tarihi zai nuna cewa shugaba Trump ya ɗauki matakin hana ƙasa mai haɗari, wato ƙasa mafi haɗari a duniya, mallakan makamai da suka faɗari a duniya. Sai dai akwai fargabar cewa Iran za ta mai da martani tare da kai hari kan yankunan Isra'ila da kuma kadarorin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Rundunar sojin Isra'ila ta ce tana ɗaukar matakan inganta tsaro a ƙasar da suka hada da hana tarurruka da kuma rufe makarantu da wuraren aiki. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana hare-haren da Amurka ta kai kan cibiyoyin nukiliyar Iran guda uku a matsayin wani lamari da ke barazana kai tsaye ga zaman lafiya da kuma tsaro a duniya baki ɗaya. Ƙasashen da ke kawance da Iran su ma sun da suka hada da Venezuela da Cuba su ma sun soki hare-haren na Amurka. A Amurkar, wato 'yan jam'iyyar Republican da dama sun fitar da sanarwar goyon baya da matakin da Donald Trump ya ɗauka. Sai dai wasu 'yan jam'iyyar Democrat da sanata mai zaman kansa Bernie Sanders sun ce matakin da Mr. Trump ya ɗauka na kaiwa Iran hari ya saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasar.
Wato suna daga cikin 'yan majalisar da suke cewa shugaban na buƙatar amincewa majalisar dokoki kafin ƙaddamar da irin waɗannan hare-haren. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Donald Trump ya ce Amurka ta kai manyan hare-hare kan wasu muhimman cibiyoyin nukiliya guda uku na Iran. Ya kuma yi barazanar kai wasu hare-haren idan har Iran bata nemi sasanci ba. Gwamnatin Iran dai ta tabbatar da hare-haren, amma ta ce babu wani lahani da suka yi wa cibiyoyin nukiliyar ta. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
The strikes were a spectacular military success.
Shugaban Amurka Donald Trump kenan ke cewa hare-haren na soji a Iran babban nasara ce. Ya ce Amurka ta kai hare-haren ne a Fordo, wurin da Iran ɗin ke aikin shirin bunƙasa makamashinta na uranium da ke can ƙarƙashin ƙasa, kuma Trump ya yi ƙirarin cewa an tarwatsa cibiyar. Trump ya kuma yi barazana ga Iran.
There will be either peace or there will be tragedy for Iran far greater.
Trump ya ce ko dai Iran ta nemi zaman lafiya ko kuma ta fuskanci mummunan bala'i fiye da wanda aka gani a kwanaki 8 da suka gabata.
But if peace does not come quickly, we will go after those other targets with
Trump kenan ke barazana ga Iran cewa Amurka za ta sake kai mata hari idan har bata nemi yin sulhu ba. Iran dai ta tabbatar da hare-haren a Fordo da Isfahan da Natanz, amma ta musanta ikirarin cewa an tarwatsa cibiyoyin. Hukumar makamashi ta Iran ta ce hare-haren na rashin hankali ne da suka saba dokokin duniya. Kuma hukumar ta ce hare-haren ba za su hana Iran ci gaba da cimma muradinta ba na samar da makamin nukiliya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadde da hare-haren na Amurka, inda Antonio Guterres ya ce babbar barazana ce ga zaman lafiyar duniya, kuma mataki ne mai hatsari na ƙara rura wutar yaƙi. Haka ma ƙasashe aminan Iran irin su Cuba da Venezuela sun yi Allah wadde da har-haren na Amurka.
Rahoton Awal Janyau kenan. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda masana harkokin tsaro suka fara sharhi kan harin kunar bakin wake da aka kai a jihar Borno, inda aka shafe wato wani tsawon lokaci ba a ga irin wannan harin a jihar ba. Akalla mutum 10 ne aka kashe tare da raunata wasu da dama a harin da aka kai a wata kasuwar kifi a garin Konduga da yammacin ranar Juma'a. Audu Bulama Bukarti mai sharhi ne kan al'amuran tsaro, ga kuma ƙarin bayanin da ya mun game da abin da wannan hari ke nufi a yaƙin da ake da ƙungiyoyi irin su Boko Haram a yankin arewa maso gabashin Najeriya.
Wannan hari yana alamta tabbacin barazan dawowar ƙungiyar Boko Haram wadda muka yi ta gargaɗi watannin baya. Abu na biyu, yana nuna cewa ƙungiyar tana ƙoƙarin dawowa ne ta hanyar kai hare-hare kan fararen hula kamar yadda ta yi a baya. Kuma wani abu da wannan harin yake alamtawa shine ƙoƙarin da ƙungiyar take yi ta dawo da harin ƙunar baƙin wake wanda 'yan mata suke kaiwa, wanda a da shekarun baya sai da ya zama tamkar ruwan dare, kamar wancan salon na da suke ƙoƙarin dawowa da shi.
Yaushe rabu a samu irin wannan hari?
To, lokaci na ƙarshe da aka sami irin wannan hari shekara ɗaya kenan. Ranar 31 ga watan Jun na shekara ta 2024, wato shekarar da ta gabata, suka kai irin wannan hari a garin Gwoza a kan taron ɗaurin aure, suka kashe sama da mutane 18. Kafin shi a wannan watan sun kai hari irin wannan a Dalori ranar 19 ga watan Jun na 2024, inda 'yan mata huɗu nan ma suka kai harin. Kafin wannan dai a watan Julai na 2023 sun kai irin wannan hari kuma a garin Munagare, nan ma suka kashe mutum 12. To amma an ka duba kafin hare-haren nan da na lissafo ma, an daɗe an ɗebi wajen shekara 3 zuwa 4 ba a samu mace ta kai hari na ƙunar baƙin wake a kan mutanen gari ba. Sukan kai hare-hare irin wannan kan sojoji, amma ba kan mutanen gari ba. Saboda haka za ka iya cewa a tsawon shekara 2n nan an samu irin wannan hare-hare kimanin guda biyar zuwa shida, amma kafin shi an ɗebi wajen shekara 3 zuwa 4 ba a samu irin wannan hari ba.
To wannan na nufin yaƙin da ake yi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a yankin arewa maso gabashin Najeriya zai sauya kenan?
Kwarai, ya kamata salon ya sauya, musamman kuma saboda amfani da yara mata da suke yi. Idan ba mu manta ba, dama can 'yan Boko Haram sun fara amfani da yara mata ne wajen kai hari kimanin wajajen 2014 zuwa 2015. Harinsu na farko a garin Gombe ne, kuma abin da ya faru suka fara kai harin ƙunar baƙin wake da mata, jami'an tsaro ne suke tare maza suna caje su, mata kuma suna da hijabi, kuma a lokacin ana ganin ba za su kawo barazana ba, sai ya zama ba a yi musu irin wannan cajewa. Saboda haka 'Yan Boko Haram sai suka fara amfani da wannan dama. Abu na biyu, irin wannan hari da aka fara a Gombe, aka dinga yi a Maiduguri, ta fantsama zuwa Yobe, sai muka fara ganin irin wannan hare-haren a Kano, a Katsina, a Abuja da sauran gurare. To kaga kenan hatsarin shine in irin wannan hare-hare ya ci gaba a arewa ta gabas, in aka yi wasa zai fantsama sauran ɓangarorin Najeriya. Kaga kenan lalle ne a canza salon yaƙin, kuma babban hanyar canza salon yaƙin shine lalle ne a dawo da bincike na tabbatar da cewa mutanen da suka zo daga guraren da ake zargi akwai 'yan Boko Haram an caje su da kyau don a tabbatar da cewa ba sa ɗauke da irin wannan makamai. Amma ya kamata mu yi gargaɗi cewa bai dace sojoji da jami'an tsaro su mai da irin wannan shingaye gurin neman kuɗi su dinga wulaƙanta direbobi da fasinjoji suna karɓar cin hanci ba, don abin da muka gani a baya kenan, wanda in ana so a dawo da tsarin to a tabbatar ba a mai da gurin gurin neman cin hanci da wulaƙanta mutanen gari ba.
Audu Bulama Bukarti kenan mai sharhi kan al'amuran tsaro. To har yau dai muna kan batun matsalar rashin tsaro a Najeriya, inda majalisar karamar hukumar mulki ta Zuru da ke jihar Kebbi ta ce mutan 16 ne aka kashe a jerin hare-haren da 'yan bindiga suka kai kan wasu ƙauyuka a yankin a makon jiya. Wannan da ya biyo bayan da tsohon ministan shari'a na ƙasar Abubakar Malami a cikin wani bidiyon da ya na ta'aziyya ga waɗanda lamarin ya shafa ya ce mutanen da aka kashe sun kai 200. Honorable Muhammad Bala Isa shine shugaban ƙaramar hukumar ta Zuru, kuma a hirarsu da Haruna Shehu Tangaza ya fara da bayyana yadda suka ji da lamarin.
A wannan iftila'i da ya faru abu ne da kusan shekara 2 gaskiya ba mu samu irin haka ba. Alhakikanin gaskiya duk abin da ya kamata na mataki an riga an yi shi. Iyaka abu ne dai da Allah ya kamuna cikin ɗan ƙaramin lokaci.
Da yake ka zagaya garuruwan da wannan lamarin ya shafa, kamar ya girman ɓarnar da su wannan maharan suka yi, kuma kamar mutum nawa ne suka rasa rayukansu a lamarin?
To, mutum 16 ne. Sannan ina ganin muna da mutum shidda asibiti wanda muke da tabbaci, sai 'yan kaya da suka ɗauka cikin shi garin Tadurga.
Amma kuma wasu rahotanni na cewa mutanen da aka kashe wai sun kai 200.
Malam Tangaza, na daidai mu mutanen Zuru muna Allah wadai da wanda ke irin waɗannan kalaman. Harkar tsaro ba haɗa ta da siyasa. In mutum na so ya yi siyasa to ya tsaya tsakanin shi Allah ya siyasa da kaka wadda za ta taimaki rayuwar shi. Malam Tangaza, na maka bayani abin da aka kashe mana mutum 16, mutum 13, mutum uku sun gaba da su saman hanya suka halbe su ne mutum 16. Wannan duk wanda ka tambaya zai gaya maka wannan shine.
An ce kuma sun yi garkuwa da wasu mutane da ba a san yawansu ba, ko kawo yanzu an iya tantance ko su wane suka yi garkuwa da su?
Eh, gaskiya abin da muke da tabbaci waɗanda kuma bisa ga zagayen da muka yi suna tafi da mutum 10.
To akwai
Sun tafi da mutum 10 daga garin Tadurga.
To jama'ar da lamarin ya shafa waɗanda suka ƙauracewa muhallansu sakamakon waɗannan lamura, kamar suna zargin cewa ba a yi komai ba, hukuma ba ta yi komai na kawo musu ɗauki ba.
Ina mai tabbatar maka an ɗauki mataki wanda duk wani abin da ya kamata na jirage mayaka aka tanade su saboda irin haka. To wannan ma shi yasa lokacin da mutane ke ta ƙoƙari cewa a mutane na a kawo ɗauki, an riga an ɗauki matakan da ake ta ƙoƙari a ga an kai ƙarshe su gaba ɗaya. Iyaka ne Allah ne bai kaddari an samu haka nan ba. Mutane sun riga sun baro sun shigo, ko kuma washe gari ne ai sai muka shiga zagaya saboda mu ga abubuwan da ke faruwa tare da tim ɗinmu na ma'aikata na asibiti, saboda mu ga menene kamata musu. Wannan yana mai tabbatar maka da ita Tadurgan da Rafin Gomo da Dago Karkara da Dabai da ita Daban ƙasa, babu inda ba mu je ba, kuma babu inda ba mu je mun ga wannan. Yanzu magana nake maka kusan duk inda ake da mutane sun fara komawa sakamakon sojoji dai sun shiga wajajen nan, sannan jiragen da mai girma gwamna ya turo, kamar na faɗa maka harkar tsaro ce, akwai abubuwa da yawa Malam Tangaza wanda ba abu ne da yanzu za mu yi ta faɗa.
Honorable Muhammad Bala Isa kenan, shugaban ƙaramar hukumar Zuru ta jihar Kebbin, Najeriya. To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, wato 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin dai kun ji cewa Amurka ta kai hari kan cibiyoyin nukiliya guda uku a Iran. To yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
To jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu tare da ni Haruna Shehu Tangaza. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato takwarana Haruna Ibrahim Kakangi. Haruna, barka da zuwa filin Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu.
To Hajji Haruna, barka da warhaka.
To sai in ce labarin farko.
To, ka san Haruna, yanzu ana ta dawowa aikin hajji.
Kwarai da gaske.
To wani abu ya faru kan batun jigilar mahajjata ɗin domin komawa gida.
To a wace ƙasa?
Daga Saudiya zuwa Indonesia ne.
Yawwa, ƙasar da aka ce ita ce kowace yawan mahajjata.
Yawwa, ita ce tafi kowace yawan musulmai ma. To jirgi ya tashi a ƙoƙarin mai da mahajjata zai koma gida. To ai kuwa sai aka samu saƙo na cewa wani yana shirin tarwatsa jirgin nan.
Ban gane ba, wani ya aiko saƙo cewa ya sa bom
Wani aika saƙo, ya aika saƙo masu hukumomi na filin saukan jiragen na birnin Jakarta.
kamfanin jirgin birni kenan. Babban birnin Indonesia.
Babban birnin ƙasar Indonesia ɗin kenan, akan cewa zai tarwatsa wannan jirgin.
E,
Kuma jirgin na kamfanin Saudiyya ne, wato Saudi Airlines.
Haka.
So jirgin ya tashi daga Jidda ya kama hanyar shi tiryan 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 akan zai je ya sauka a Jakarta.
Mm. Eh.
To amma sai gashi an samu wannan saƙo ta hanyar irin tura saƙon nan na zamani na email kenan akan wani ya ce shi fa zai tarwatsa wannan jirgin.
Eh, eh.
To da aka samu wannan bayani shine kawai sai kamfanin jirgin ya yanke shawara to a canza akalan jirgin, a maimakon ya je ya sauka Jakarta sai aka mai da shi ya koma ya je ya sauka a wani gari da ke tsibirin Sumatra wanda yana cikin ƙasar ta Indonesia.
Mm. Eh. Eh.
To sai aka sa shi ya je ya sauka a can saboda a samu dai a kauce ma duk wani abu da zai iya faruwa, saboda jirgin yana ɗauke da mutane da yawa, mutane 400, mahajjata 442.
Eh. To jirgin ya sauka?
To a jirgin ya sauka amma kaga ba a babban birnin ƙasar ba, inda da can ne ya nufa zai tafi kai tsaye ya sauka.
Na'am. Eh. To, to amma an gano wanda ya aiko wannan saƙon?
Eh to, ba su dai bayyana ba, an dai ce saƙo ya shigo. To kuma jirgin da ya je ya sauka a can tsibirin Sumatra ɗin sai aka kawo irin masu dudduba batun abubuwa masu fashewa, masu kwance bom, suka shiga aka tsatsefe aka duba jirgin dai domin a tabbatar cewa komai lafiya ƙalau.
Masu kwance bom. Mm.
Amma ba a ce gashi ko an kama wani da sauransu ba, misali cikin waɗanda ake tunanin sun turo wannan.
Wa Mm. Na. Don ka san irin masu irin wannan abun wani lokaci sukan faɗi wasu buƙatu su ce idan ba a yi kaza ba za su yi wannan.
Mm.
So shi wannan bai faɗi duk wasu buƙatu ba, kawai dai ya aiko saƙo cewa zai tarwatsa wannan jirgin da ya taso daga Jidda zai je Jakarta.
Kawai kawai dai ya aiko saƙo, eh, daga Jidda, eh. To ka ga ai ba za su so su yi wasa ko da barazana ce ta haka nan kawai.
Ƙwarai da gaske, eh.
Yanzu ka san hatsarin jirgi, so ba za a ɗauke shi da wasa ba, za a yi ƙoƙarin karewa.
Kiya ba a wasa da shi haka. Ƙwarai da gaske.
Eh.
To Haruna, ni ma labarin da zan bayar labari ne da ya shafi jirgin sama, amma wannan labari ne na wani Ba'amurke wanda ya kwashe shekaru kusan 6 yana yaudarar kamfanonin jiragen sama yana shiga jirgi kyauta.
To lalle wannan ya ƙware wurin yaudara.
Ba tare da ya biya ba, har ya kawo lokacin da aka kama shi ya yi tafiya har sau 120 ba tare da ya biya kuɗi ba.
Ina ruwan alula.
Sunan wannan mutum Tyrone Alexander, kuma yana da shekaru 35.
Eh.
To shi a da ya taɓa aikin jirgin sama.
Ah, to wato ya san sirrin abun.
Ya san sirrin abun, ya yi aiki na shekaru 2.
Eh.
Ashe a can ƙa'idarsu shine kowane ma'aikacin jirgi kamar mai sharar jirgi ko mai kawo abin sha ko masu ba da abinci da sauransu a cikin jirgi wa fasinjoji, wani zai iya shiga jirgin wani kamfanin a kyauta.
Mm. Eh.
Wato flight attendant kenan.
Eh.
Na wannan kamfanin zai iya shiga na wani kamfanin kyauta.
Zai iya shiga na wani kamfani kyauta, na gane.
To shine sai ya je ga wannan kamfanin idan zai yi tafiya, sai ya tunda ya san inda ake sa a cika fom, sai ya shiga ya cika fom ɗin, sai ya je ya shiga a zaman abin nan, sai ya sa tufafin masu abin nan na jirgi sai ya shiga.
Eh. Masu aikin jirgi, eh.
Alhali kuma shi ba ma'aikacin wannan kamfanin ba ne.
Ƙwarai, kuma ka ga ƙila yana da ɗan duk abubuwan da ake buƙata, ƙila in wata lamba ce ta aiki ko wani abu na su masu irin wannan aikin yana da ita na wancan aikin da ya yi.
Yauwa. Ƙwarai, an ce dole sai ka sa kamfanin da kake wa aiki da ranar da ya ɗauke ka da lambar bajinka na aiki.
Mm. Eh.
To kuma duk yana amfani da irin waɗannan na ƙarya, amma kuma ga alama ba a gano shi ba domin ba bincike ake yi ba.
Ikon Allah.
Tunda ƙila ai wasu ma ba za su zata wani zai yi wannan ɗin haka ba.
Zai iya wannan ba, eh.
Tunda shi ma ƙila saboda ya san sirrin lamarin shi ya sa ya iya haɗa wannan yaudara.
Ƙwarai. Yawwa, kamar yadda aka bayyana a gaban kotu an ce ya shiga jirgi sau 120 ba tare da ya biya ba, ya je garuruwa kamar su Atlanta da Dallas da Las Vegas da Los Angeles.
Mm. Ya dai ta shawagi a Amurka.
Ai tafiya mai nisa fa duba ka ga nisan Los Angeles, abin nan California.
Ai. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai. Ka san ka san ka san yanayin girman Amurka.
A cikin Amurka ma Amurka ƙwarai da gaske.
To za ka ga wani garin in za ka je sai ka yi tafiyan awanni.
Kamar akwai ma inda lokaci zai iya canzawa idan agogonsu na nan kila ƙarfe 1 kila a Washington da ke gabas, idan za ka je kila California za ka tarar da ƙarfe 11 ne watakila ko 10, kusan bambancin awa 3 a cikin ƙasa guda.
Mm. Eh, lokaci ya bambanta. Ƙwarai. Mm. Wurin ƙarfe za ka ƙarfe 11 ne, bambancin awa 3. Eh, sosai.
To kila ya tashi daga New York ko abu ne ya je har California, kaga kamar tafiya wata ƙasa ne ma za ka yi a kyauta.
Ya je Los Angeles. Ƙwarai da gaske sosai.
To yanzu dai an same shi da laifuka guda huɗu na zamba ta hanyar intanet, kuma kowane laifi daga cikinsu zai iya ɗaukar ɗaurin shekara 20.
Eh. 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 A a a a a.
Sannan shi wannan laifin na kutsa kai a cikin wani wuri na filin jirgin sama ba tare da izini ba yana ɗaukar hukuncin shekara 10.
Mm. To. To ga laifuka huɗu, shekara 20 20 ga 10.
20 ga 10, to kaga shekara 90 kenan. In an gaba ɗaya za a yanke mai, to kaga kila za a ce waɗannan shekaru 20 20 zai su ne a lokaci guda.
Shekara 90. Lokaci ɗaya sai a ce ya zama 30 ko kuma mm.
Shekara 10 a lokaci guda watakila zai iya shekara 30. Yanzu dai an same shi da laifi amma kuma ba za a yanke masa hukunci ba sai ranar 25 ga watan Agusta mai zuwa.
Mm. To ai tunda ya sha yawo kaga sai ya sha hutu.
To ka sai ya sha hutu ko?
Ya wale. To Haruna, bari mu je ga wani labari a Najeriya shi kuma haka na ban tausayi kenan za a ce ko tsautsayi, inda wani ɗan sanda ne ɗan shi ya kashe shi.
To, to, asha, a ina?
Ɗansa ne ya kashe shi a jihar Anambra a garin Oka.
To me ya faru haka?
To yaro ne, tunda ka san 'yan sanda suna da bindiga. To shi kuma wannan bindigar tashi ma irin AK-47.
Eh,
Sunan marigayi ɗan sandan kenan da aka kashe, Inspector Okoli Amechi.
to,
To ya ajiye bindigar tashi da yake amfani da ita.
mm,
To ai ko sai yaron ya zo yana wasa da ita.
ɗansa,
Ɗansa kenan. To garin ya garin ya sai ɗan ya taɓo wurin da ake harba bindiga, kunamar bindiga.
kunamar bindiga. To,
Ai ko nan take harsashi ya fita ya samu shi mahaifin nashi a baya inda ya mutu, tunda ko da aka je asibiti dai asibiti an tabbatar da cewa ya mutu. Sannan baya ga shi mahaifin nashi akwai kuma ɗan uwan shi wanda shi ma harsashi ya same shi a hannu.
inna lillahi. Mm,
Shi yaron shekaran shi 10 shi wannan da ya harba.
wanda ya harbin.
Eh, to sun dai an ce dai ɗan uwan shi.
Eh, watakila ƙaninsa ko yayansa.
Shi ƙaninsa ko kuma yayansa, to shi ma harsashin ya same shi a hannu.
Mm-mm.
To yanzu dai lamarin dai gaskiya ya jefa 'yan sanda musamman na wannan jiha inda Anambra State Police Command ɗin kenan cikin wato jimami.
Mm.
Suka dai fitar da bayani cewa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, amma dai suna cikin jimami. Shi kuma yaro yana can ana mishi magani. Shi karan kanshi abin ai
Wannan sai ya zama izina ga jami'an tsaro da ke zuwa da makamai a gida, ko da ya zama wajibi ka tafi da su to ka san inda za ka ajiye su ba inda yara ke iya kaiwa gare su ba.
ƙwarai da gaske. Da makamai gida. Eh, ai ko to ka san in ƙwarai da gaske. Sosai. Ba ma jami'an tsaro ba, mutane masu irin waɗannan makamai a gida kaga dole su yi hattara.
Sosai kuwa. To tun da labarin mutuwa kai bari mu karkare da wannan labarin shi ma da ya shafi mutuwa. Wato labari ne na wata adawar siyasa da har bayan mutuwa ba a daina ta ba.
To har bayan mutuwa.
Kwarai, abu ne ke faruwa tsakanin shugaban Zambia na yanzu wato Hakainde Hichilema da kuma wanda ya gada kuma babban abokin adawarsa marigayi Edgar Lungu.
Mm. Edgar Lungu, eh.
To shi Edgar Lungu ya rasu ne a farkon wannan watan a ƙasar Afirka ta Kudu.
Mm.
Sai shi shugaba Hichilema duk da akwai adawa tsakaninsu sai ya ayyana zaman makoki na kwanaki 16 a duk faɗin ƙasar.
Mm. To ai kuma mutuwa ai ya kamata a ce ta kora komai.
Yawwa, aka sassauto da tutoci aka dinga kunna waƙoƙin alhini a gidajen rediyo da sauransu. Ya ce kuma a kawo gawar shi Edgar Lungu domin a yi mata jana'iza ta ban girma ta tsohon shugaban ƙasa na Zambia.
Mm. Tun da dama ai haka ya kamata tsohon shugaban ƙasa ya yi mishi.
To haka, to sai kuma shi kuma sai iyalansa suka ce Allan baram shi Edgar Lungu marigayi ya bar wasiya cewa kada shi Hakainde Hichilema ko kusa ga gawarsa kada ya zo.
Shi shugaba na yanzu kenan. Eh. To, jidali. Wannan wata irin gaba ce.
Jidali kenan. Kwarai da gaske. To shine su suka ce ba za su kawo ba, shi kuma shugaban ƙasa
Ya kafe cewa lalle ba nasu bane, na ƙasar Zambia ne shi.
Na ƙasa ne.